A suratul Falaq, al-Falaq, waɗannan sura kusan za mu ce kusan lokaci ɗaya suka sauka, suna bawa manzo Allah sallam kamar magani na ibtila'i da ya same shi na qadiyar sihiri, wanda da yawa mun san da ba Yahude da ya mai sihiri har yake ganin ya aikata wani abu kuma ashe bai aikata ba. Kuma na gaya muku duk irin wannan yana tasiri ne akan mu'amalarsa ta yau da kullum, ba wai yana tasiri ne akan abin da ya shafi wahayi ba. Akwai hadisi na Uqba ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu inda yake cewa manzo Allah sallam ya ce, a baka ga waɗansu ayi da aka saukan min ba, lam yura mithluhunna qat, ba a taɓa ganin irin waɗannan ayoyi ba. Sai ce su ne qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Ya ce musu ayi saboda abin da suka kunsa na yake kenan. Wannan hadisi Imam Muslim ne rawaito shi. Kuma waɗansu malamai suna cewa da ya ce lam yura mithluhunna qat, kaga zaka iya cewa akwai kamar Ayatul Kursi, za a iya cewa ta fi su, amma kan babin da suke magana shine al-isti'aza, babu kamar su game da wannan. Yasa manzo Allah sallam idan ya zo a kwanciya a shimfiɗarsa yana tara tafukansa haka, in ya tara sai ya tofi, in ya tofi sai ya karanta al-Ikhlas da kuma mu'awizatain, sai ya shafa a gwargwadon inda ya samu daga jikinsa, yana aikata wannan hasa uku. Wannan kuma yana daga cikin hanyoyi na bawa kai kariya, musamman abubuwa na fitintinu da sharre-sharre da suka yawa. To ya kamata a mutum musulmi ya lazumci irin waɗannan azkar ɗin lokacin kwanciya, lokacin fita daga gida, lokacin shiga, duk yana daga cikin abin da addini ya kwaɗaitar da mu. A qul a'udhu bi rabbil falaq, a Allah maɗaukin sarki yake ba wa manzo Allah sallam umarni cewa ya ce ina neman tsari wato wurin ubangijin al-falaq, shine as-subh, wato asubanci kenan ko kuma safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ya halitta, wa min sharri ghasiqin, da kuma sharrin dare, idza waqaba, idan daren ya didim kenan ya nutsa, shine lokacin da duhun ya duhu, tunda a irin wannan lokaci ne abubuwa na sharrance sharrance suka fi afkuwa. Wa min sharrin naffathati fil uqad, sannan da sharrin waɗanda suke tofa-tofa a cikin waɗansu kulle-kulle, a wa min sharri hasidin idza hasad, da kuma a sharrin mai hasada a lokacin da yake wannan hasada tasa. Kuma a nan Allah maɗaukin sarki yana bamu wato ƙa'idoji na neman tsari, yadda mutum zai kare kansa, yadda zai kuɓutar da kansa daga fitintunu, daga matsaloli ga sunan daban-daban da kamar suka zo a cikin wannan sura. Kusan an ambaci abubuwa kamar haka. An ambaci al-isti'aza, tunda an ce qul a'udhu, za mu ga ga isti'aza nan. Sannan an ambaci al-musta'azu bihi, wanda za a nemi tsaron daga wurinsa shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma an ambaci al-musta'azu minhu, wanda za a nemi tsarin a gabarinsu. Kaga an faɗi a min sharri ma khalaq, kaga al-khalqu umuman, kaga akwai sharrin da yake kulla a cikin su da kai ma kanka zaka rinka neman tsari gabarin wannan sharri. Sannan kuma yana daga cikin manya-manyan a wato abin da ya fi komai sharri shine sharrul khala'iq bil layl, wato irin sharrin abubuwa na halattu da suke haifarwa, tunda zaka ga wannan daren abubuwa na fitina na sharance sharance duk ya fi aukuwa, ko masu laifi ne ko majarmanci ne, zaka ga da yaushe ake yin shi, ya fi yawa da daddare. To shi yasa aka keɓance shi, shi ma aka ce ghasiqin idza waqab, lokacin da duk wani mai fitina, duk wani shaki lokacin yake amfani da shi wurin haddasa fitina ko kuma haddasa rashin kyautawa a cikin mutane. Sannan kuma sai aka zo akan annafathat. Akwai kira'a annafithat, amma mu kira'a mu ta Hausa shine annafathat, a masu tofi mata kenan. Wannan mun ga lamiri ne na mata, an ce annafathati fil uqad, waɗanda suke tofa-tofa a cikin al-uqad, wato kulle-kulle. Yana nuna mana kenan banda maza ko har akwai maza? Na'am. To anan ana nufin duka ne. Malamai sun ce ana so a kaddara wani abu anan shine ka ce ana nufin al'anfus kenan, rayuka. Kaga idan ka ce rayuka ya kunsu na kowa da kowa, na maza da na mata gaba ɗaya. Yasa a can ayat suratul Nur suke bada misali da ita, wallazina yarmuna almuhsanat. Kaga lafazin zamiri na mata a kawo, amma anan ana kaddara kalmar cewa wallazina yarmuna al-anfus al-muhsana. Ina fata mun gane. To shi ma nan annafathat sai an kaddara wannan Al-anfus ɗin a waɗanda suke annafathat. Ina fata mun gane. Kaga sai ya kasancewa yashmalul jami' a ar-rijal wan nisa, da maza da mata gaba ɗaya. Ina fata mun gane. To sannan kuma kamar yadda muka san matsala ta hasada, za ku ga Allah maɗaukin sarki ya ga karkarfa cewa daga cikin waɗanda za a nemi tsarin nasu akwai alhasid, alhasid, hasidin idza hasad, mai hasada lokacin da yake yin wannan hasada. Saboda hasada babban musiba ce, babban bala'i ne, kuma ɗaya ɗaya ne daga cikin al'umma Allah maɗaukin sarki yake tsayar da su gabarin hasada. To shi yasa nan a nan ma aka yi ɗan yi afuwa. Mecece afuwar? Sai aka ce idza hasad, saboda la takhlu nafs min hasad, ko ɗan yaya sai ta motso, amma mai imani mumini mai gaskiya sai ƙoƙari ya danne ta ya murƙushe ta. Wanda kuma ba zai iya ba, kawai sai ya fito da hasada. Ka ga mutum Allah madaukakin sarki ya mai ni'ima, kawai kana fito na fito da shi. In aka tambaye ka dalili, kawai ka ce haka nan, kai ma baka sani ba, kawai ya za a yi kuɗi, ya za a yi samu kaza da shauransu. Wanda kamar yadda suke cewa a ma khala nafsun min hasad, babu wata rai da zaka ce ba ta da hasada a rai. Amma alla'im, mutumin da yake mara kirki, mara ɗabi'u na gari, shine zai zo ya bayyana wannan hasada ƙuru-ƙuru har a zo ana rigima da shi. Amma wanda yake alkarim, mutum mai karamci, mai hankali, mai tunani, wanda ya yarda da mun komai da komai Allah maɗaukin sarki ne ya kaddara, sai ya zo ya ɓoye wannan hasadar, ba zai zo yana bayyana ta ƙuru-ƙuru ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce sharri hasidin idza hasad. Kaga idan kai hasada, amma ko da akwai taron ka in baka yi ba fa, hal to haka ba dai haka ga ba zai yi ba, saboda ba za a kama ka da wannan laifi ba. Ina fata mun gane. Kuma mun san hasada dai ita ce iri-iri ga alkhairi kana gani, amma ka rinka kyamatar cewa ya isa zuwa wani. Kaga wannan ita ce tsabar hasada. Kaga ga ni'ima Allah maɗaukin sarki zai yi wani, amma ka rinka kyamata cewa me yasa wannan ni'imar za ta je wurin wani, ko da ma baka yi tunanin a gotar da ita ba ko a kusar da ita, wannan tunanin kawai a zuciyarka yana daga cikin abin da za a ma hisabi a kan shi.